Wata sabuwar takaddama ta kunno kai inda aka hana lauyan wato Murja Ibrahim Kunya ya gatta. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai aka hana lauyan wato Murja Ibrahim Kunya ganinta tun bayan da hukumar Hizba aka bata dama, wanda kotu ce ta bata damar cewa da aje a gwada lafiyarta domin a gwajin kwakwalwarta a tabbatar da lafiyarta. Domin kuwa lokacin da aka je kotu, lokacin da ake so a yi mata wata tambayoyi, ta inda take shiga ba ta nan take hita ba, wanda hakan ya sa alƙali ya gaza fahimtar ta, wanda kuma dama a tuni a ƙa'idar wato shari'a dole ne sai an tabbatar da mutum yana da hankali lokacin da aka yi mai tambayoyi ya bada daidai. To wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da su musamman ma a ɓangaren shari'a. Tuni dai ake kallon cewa idan har ya tabbata cewa wato Murja Ibrahim Kunya ba ta cikin hayyacinta, to babu yadda za a yi a saurare ta, balantana ma har a yanke mata hukunci ko kuma a tsaya ana shari'a da ita. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya ba alƙali dama, inda shi kuma alƙali ya tuni ya ba hukumar Hizba da a je a duba lafiyarta. To sai dai inda aka je asibitin da za a duba lafiyarta, tuni dai lauyoyinta suka je suka ba da dama, inda suka nemi a ba su wato dama su ga Murja Ibrahim Kunya, inda aka nuna masu cewa ba za su gani ba sai sun je sun rubuta takarda can sama, wanda hakan ya sa wato su kansu wato lauyoyin Murja Ibrahim Kunya, wanda abun hakan bai yi masu daɗi ba. Sai dai a lokacin da ake hira da lauyanta, ya hito ya buɗe baki inda yake cewa lallai a ƙa'idar dokar Najeriya ko kuma a constitution dokar Najeriya babu inda ta haramta cewa wato shi lauya mai kare mai ƙara da ya je wato ya hana shi ya ganta. Wannan kuma bai cikin hurumin da za a hana shi ya ga wanda yake karewa, kamar yadda dai yake jawabi. Sai dai a wannan jawabin da ya buɗe baki yake ƙari yake yi akan wato wannan hana shi ganinta da aka yi, tuni ya buɗe baki yake cewa sun ba da awa 24 da a ba su dama su ga Murja Ibrahim Kunya wadda suke karewa, domin kuwa babu constitution ɗin da ya hana wato wanda yake karewa ya gan shi, saboda haka dole ne ya ɗauki wannan mataki. A nasa ɓangaren shi lauyan ya ƙara da cewa awa 24 da suka bada, idan har ba a bada ba to za su tafi wato babbar kotu ta ƙasa, in ba haka ba kuma wato in ba haka ba lallai za su ɗauki matakin da ba a taɓa tunani ba, domin kuwa wannan an shiga haƙƙinsu, domin kuwa bai kamata a ce ba za a bar su su ganta ba. A wakilin shi da yake bayani kamar yadda ake zantawa da shi, ya buɗe baki inda yake buɗewa yake cewa lallai ganin Murja Ibrahim Kunya ya zama wajibi, ya zama lallai domin su san halin da take ciki, saboda haka suna da buƙatar ganin ta domin akwai maganganun da suke so su tattauna da ita. Sai dai hakan ta ci tura, inda abin bai musu daɗi ba, wanda tuni suka yanke hukuncin cewa za su ɗauki matakin da duk ya dace, domin kuwa za su iya kai ƙara wato babbar kotu da ke ƙasa wadda ake kira da kotun Allah ya isa. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan ƙalubalen da ake fuskanta musamman ma a wannan lokaci akan wannan shari'ar da ake gabatarwa ta Murja Ibrahim Kunya. Wannan dai shari'a an ɗaga ta ne a matsayin wata 3, wanda ake tunanin cewa za a dawo 20 ga wata, wato a cikin watanni 3 kenan, inda wasu ke ganin cewa wannan ƙalubale ne domin a ce an ɗauki wa'innan watanni dai da aka ɗauka wasu bai masu daɗi ba, inda suke ganin cewa kamar wannan shari'a ma ana nema a maida ta kamar wasan yara. Abin dai jira a gani shine a wannan shari'a, shin ko Murja Ibrahim Kunya ita ce za ta yi nasara ko kuma hukumar Hizba? Hukumar Hizba dai ta miƙe tsaye, musamman ma tana ganin cewa tana so ta kawo gyara a Kano. Masu faɗin da basu dace ba suna buƙatar cewa a yi masu gyara, domin kuwa tun farko dama hukumar Hizba ta taɓa gayyato wato 'yan kafar sada zumunta na TikTok domin kawo ƙarshen irin wannan ƙalubale da ake fuskanta, musamman ma a shafukan sada zumunta na TikTok. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa hukumar Hizba ta ɗauki mataki, inda take ganin cewa sai ta kawo ƙarshen masu kalamai waɗanda ba su dace ba, wanda kuma wannan shine abin da ta ɗauka. To abin jira a gani shine shin ko a awa 14 nan ko kuma a awa 24 nan za a ba su damar da za su ga Murja Ibrahim Kunya ko kuma a ji abin da zai biyo baya.